بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 10 kenan ga watan Ramadan, mun ɗau ɗaya cikin biyu cikin uku, hijira 1444, daidai da 1 ga watan 4, 2023. Muna roƙon Allah ya ba mu damuna mai albarka. A wannan masallacin Juma'a na takwas a nan cikin garin Gombe, a anguwar Jauro Abare, Jauro Kuna, kuma mallakin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kan malam, Allah ya sa ya huta, Allah ya ji kan malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Gwagwarmayan da suka yi wajen musulunci ya dora gaba, Allah ya kai musu lada. Kuskure da ba a rasa kowa da shi, Allah ka yafe musu. Kuma ina addu'a iyayenmu mata da maza waɗanda suka gabata da 'yan uwa, Allah ka musu rahama. Jagororinmu, Allah ka taimake su. Shugaban majalisar malamai ta kasa, Allah Ubangiji ka dafa wa malam, ka ɗora shi akan daidai irin yadda magabacinsa ya yi ko fiye da haka. Allah, muna roƙonka, jagoranmu na jiha da ya turo mu ni da malam a mazanin wakilci, yana jihar Kebbi. Allah, muna roƙonka, Allah ka dafa malam. Sauran masu sauraro, muna roƙon Allah, kowa Allah ya wuce masa gaba, Allah ya ɗora mu akan daidai. Muna cikin Suratu Zukhruf, mun ajiye kan aya ta 31, za mu ɗora zuwa inda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا، ورحمة ربك خير مما يجمعون. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون، ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا، وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا، والآخرة عند ربك للمتقين.
Na'am. Idan an lura, ƙur'ani yana tafiya da magana ne da ba da amsa ko da labari ko kawo zance. A tun da kafiran Makka suka ci in ƙur'anin nan gaskiya ne, ai da an ba wa Walid ibn Mugira ko shi wancan Urwatu bin Mas'ud al-Thaqafi da ke Ta'if. Ma'ana, saboda waɗannan suna da arziki, sai a fahimtansu su ne suka cancanta a ce Allah zai ba su annabta, bayan shi kuma Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata, Allah shi yafi kowa sanin ina ya dace ya ajiye manzancinsa. Kuma Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, Allah yana zaɓa cikin mala'iku, kuma haka yake zaɓa a cikin mutane. Ma'ana, ba su suke da ikon su cewa Allah yi kaza ba, shi Allah fa'alul lima yurid. Ma'ana, abin da Allah ya so shi yake ga dama ya aikatawa, ba.
Ba sai sun ce ya Allah wannan zaka turo mana, a'a ya Allah wannan zaka turo mana. A ko banu Isra'ila da suka ce ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, ai Allah ya ce a'a kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, amma na sanya muku shugaba ne. Da suka ja Allah bai canza ba. Allah ya ce a'a shi abin da ya niyya ba wanda isa ya ce masa a'a. To don haka waɗannan garaje ne da suka faɗi wannan magana cewa a'a me yasa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. To wannan shine amsan da Allah ya ba su yau. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, su ne suke raba rahamar Ubangijinka. Wasu malamai an yi fassara guda biyu. Malaman farko sun ce rahmat rabbika shine nubuwata rabbik, ma'ana su suke raba annabtan da Ubangijinka ke ba wa bayin da ya ga dama ya bayar. Me hujjan su? Suka ce annabi Nuhu Allah ya kira rahama harcensa da sunan annabta. Qala ya qaumi in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani minhu rahma, ay wa atani minhu nubuwa, mana Allah ya bani annabta. To shine ahum yaqsimuna rahmat rabbik, saboda ai manzon Allah an turo shi a madannin annabi ne, suka ce a da shi annabi ne laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. To ahum yaqsimuna rahmat rabbik, wannan annabtan da suke cewa a bawa alwalid ibn Mughira ko a bawa Urwatu bin Mas'ud al-Thaqafi, su suke rabata. Kaga sai ya zama ahum yaqsimuna rahmat rabbik, ahum yaqsimuna nubuwata rabbik. Ko kuma faɗin Allah da ya faɗa dangane da Kadir, tun da wasu sun tafi akan cewa annabi ne, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Kaga atainahu rahmatan min indina, ay atainahu nubuwatan min indina, ma'ana mun bashi annabta daga wurinmu. Kenan ana iya ɗaukar rahma gangane da siyakin ayan baya ya ɗauka cewa rahma shine ana nufin annabta. Mun gane ko? A siyaki na biyu malamai suka ce a'a, ahum yaqsimuna rahmat rabbik, shin su suke raba rahmar Ubangijinka? Ma'ana Allah ya ba da ilimi rahama ne, ya baka arziki rahama ne, ya baka lafiya rahama ne, ya baka annabtar rahama ne, ya baka iyali rahama ne, ya baka ‘ya'ya masu biyayya rahama ne, garinku ana zaune lafiya rahama ce, ka yi shuka gonarka ta yi rahama ne, ka nemi abu a wurin Allah ka samu, duka wannan rahama ne. Saboda Allah ce wa rahmati wasi'at kulla shay, ai rahamata ta yalwaci dukkan komai. Ma'ana dukkan ɗaya daga cikin fassarorin nan in mutum ya duka zai ɗauka. Idan siyaki ka biyo zaka fassara da haka. In ma ka ɗauka ahum yaqsimuna rahmat rabbik, mun sani Allah shi kaɗai yake da ikon raba rahama, to wannan ma duk zai ɗauka. To wannan tambaya ne Allah ya musu, su suke wannan hada su ce sai wane? Kamar yanzu Allah ya ga dama ya ba wani abu ne, wani ya ce ai bai isa ba, to kai ka isa kenan. Yanzu wanda ka gan shi da lafiya kana ji wani tsabar iya abin ɗin, sai ga likita a kwance bai san ina yake ba, in dai lafiya ce. Wani kuma yana nan lafiyansa kalau baya kiyaye komi, mai shekara 10 bai je asibiti ba, lafiya kalau. Haka wannan duk rahama ce ta Allah, Allah ya ga dama yake. To sai Allah ya ce nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce ni ne na raba sababin rayuwarsu a nan duniya. Ma'ishatahum ai wato sababin rayuwarsu a nan duniya. Sai malamai suka ce akwai bambanci da alma'isha da kuma alhayat. Ma'ana in an ce alma'isha shine sababin rayuwa na alma'akal wal mashrab, na abin da kake rayuwa ka ci ka sha ko hanyar sana'a. Walakad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aisha. Allah ya ce na zaunar da ku a bayan ƙasa sai na sanya muku ma'aish. A nan kasuwancin ku yake, a nan gonar ku take, a nan ofis ɗin ku yake, a nan harkan sana'ar hannun ku take, a nan waye take, shine ma'aish kenan. Amma alhayat shi ta fi shafar ruhiyya. Mun gane? Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ma'ana zai samu rayuwa wacce take mai kyau. Kaga gidan aljanna sai Allah ya ce menene, suna da rayuwa mai daɗi ko da yaushe. Amma mutumin banza tun a nan duniya Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Idan ma'ishatan danka yana samun kuɗi ba kwanciyar hankali, bai iya bacci, bai iya hutu, saboda tsakaninsa da Allah ba kyau.
Shi kuma wancan zaka gan shi talaka, bai da cin yau, bai da na gobe, amma kuma ka gan shi cikin nutsuwa. Kun gane? Wato idan mutum ya bi Allah, akwai wanda yau idan bayan an gama karatun nan da za ka ɗauki naira 10,000 ka bashi, gobe ba zai fito ba sai ya kai ƙarfe 10 a gida. Ya ce wa yaro a je a yi cefane, a sayi kaza, sai ya kwanta kamar an bashi duniya da abin da ke cikinta. Ka gane ko? To akwai wani wanda yanzu yana da miliyan 10 kuma yau ba zai iya bacci ba. Da dai suke. Kaga wannan ya samu mai rayuwa mai daɗi ne, ya ɗauki kuma rayuwar da sauƙi. Kuma shi sa in ka lura, innal insana khuliqa halu'a, idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Dan adam an halicce shi da cutar rowa da cutar kyashi. Idan alheri ya same shi sai ya shiru, ba wanda zai ji labari. Idza massahu alkhairu manu'a, yana ta ciniki, ya kasuwa, ya ce to ya za mu, mun dai gode wa Allah. In ka dan kasuwa ya faɗi wannan, yana kamawa ne, lafiya kalau fa. Amma wa idza massahu sharru jazu'a, yayi kasuwa ya ci riban miliyon, ba wanda ya ji labari, ya ci miliyan 2, miliyan 1.5, 500,000, sau ɗaya, sau biyu, sau har sau 10. Rana ɗaya ya faɗi 100,000, kuna haɗuwa da shi, kai ku samu cikin addu'a, wallahi malam asaran 100,000 ne. Ina miliyan da kaci, ina miliyan 2, ina kaza, ina kaza, wa ya ji labari? Babu. Kulika halu'a, idza massahu sharru jazu'a, amma wa idza massahu alkhairu manu'a. To kaga wannan dan adam ne, amma mu'mine su ba su wannan. Idan alheri ɗaya same su, wanda da kansa zaka ji ya ce gaskiya mu kan fa in mun yi kuka ƙarya muke, gaskiya fa muna kasuwa. Kaga wannan ai ya gode ma Allah. Amma abu ta tsaya kuma sai an ga matsa yawa ne a kasuwa, ya ce ah, ai a baya mun yi, kai mu gode wa Allah. Kuma rayuwar nan duk da kaga ana motsa, da zaran an tsuke maka to za a buɗe wani ne. Yanzu ba zafi ake ba, ba masu fanka suna ciniki ba, ba ga wani yana tallan mafifici. To ka bar shi sanyi ya zo mana. In sanyi ya zo, ina mai fanka, ina mai shagon fanka yake, ina mai sai da mafificin, waye kula shi? Yanzu ba ga masu fiya wata ba. Yanzu ka duba kankara yanda ake cinikinta. Da zaran an ce an yi sallah, to kasuwar kankara kuma sai baɗi. Ko ba ka ba? Masu fiya wata mai sanyi suna ciniki. In ana tsananin sanyi fa, waye kula su? Ba wanda ya kula su. Ka gane? In yan gwanjo lokacin sanyi ya zo, wayo Allah, sai yanda suka yi da mu. Lokacin zafi na zuwa, wani kyauta ma an ka bashi zai ce dalaje kana gode. Ko ba haka ba? Ka duba kowa da lokacinsa. Yanzu nan da wasu kwanaki yan kaji da yan agwagi ba tasu ta buɗe ba? To in sallah ta wuce fa waye kula su? Yanzu teloli ba kaso su ta buɗe ba? A August ba waye kula su? Yanzu aka yi sallah da wata ɗaya ya wuce, to yan kasuwan dabbobi kuma nasu ta buɗe, sai gadara rago kaza kowa ya fitar. Su ma an yi sallah ta wuce, ina nasu? To haka duba yanda rayuwa take ta jujjuyawa. Idan lokacin da aka buɗa wani, to an tsuke wani ne. Lokacin da aka buɗa masu fanka, to an tsuke wa yan gwanjo kenan. Lokacin da aka buɗa kaza ne kaza, haka Allah yake. To shine Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Ni na raba asbab na alma'isha da suke da shi a nan rayuwar duniya. Kuma da Allah ya yi wannan, ya ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Na daga wasu saman wasu a darajoji. Bai ce ma daraja ba, a darajat. Hatta a manzanni haka ne, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Manzanni ma wani yafi wani jama'a. Ba ga manzanni ba ga ulul azmi minar rusuli guda bakwai ba, a guda biyar ba. A cikin su kuma annabi yafi. Su ma manzannin da Allah ya ce wani yafi wani, sai Allah ya ce cikin su minhum man kallama Allah. Wani yayi magana da Allah, kaga babba ne. Sai Allah ya ce amma wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah ya sanya wasu suna da darajoji. Dukkan duniya da ka gan mu haka yi, unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce kai tsam da ranka ka duba cikin mutane ya na fifita wani akan wani. Amma duk fifikon duniya, walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Amma a lahira tafi girman darajoji kuma tafi girman falala. Ma'ana jama'a, wali kullin darajatun mimma amilu. Allah ya yi mu muna da darajoji daban-daban. Ta yaya? Jama'a, wani ya fi wani daraja a mulki. Yanzu an ce shugaban ƙasa, wa yake ta gwamna? Ya duk wani gwamna komin gwamnansa, shugaban ƙasa an ce ai mulki ya ƙare, an zo kan shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa aka yi ƙasa, gwamna aka ce ciyaman, aka ce gwamna, wa yake maganin ciyaman? Mukami daban-daban Allah ya yi mutane. Wani Allah ya yi shi talaka, Wani Allah ya yi shi ƙaƙƙarfa, wani Allah ya yi shi kyakkyawa, wani Allah ya yi shi mai kaifin basira, wani Allah ya yi shi mai iya kaza. Darajat Allah ya mu dukkanmu nan da ka gani muna da daraja. Shi yasa duk wanda kaga ya ɗauki ɗan adam ya jinjina ya jefar, to shine abun jefarwa. Yanzu kuna ga da muka zauna muna karatun nan, kana ji yanzu in muka tashi ba za a yi ba? Wallahi tallahi akwai wanda za su yi sama da wanda muke yi. Amma zai yi kuma duk mu zo mu zauna muna karatun nan? Ba zai yi ba. Sai aka ce mu aka ture, sai kuka ce kun yadda, ko ba haka ba ne? Yanzu muka ce ba za ku zo ba, za mu zo mu kunna mu kama karatun nan ne? Ai ko zuwa nan ba za mu yi, dan yara ma sai su leko su ce ga can wasu mutane biyu sun hau, ka ce ɗaya da rawani ɗaya ba rawani, haka za su faɗa. Jama'an ne yasa ake sauraron karatu. To dukkanmu Allah ya ce walaqad karramna bani adam. Allah ya ce na yi wa ɗan adam karamci. Yanzu wata da wayan nan za ta rikice, wani yaro ɗan ƙarami ne ko auren fari bai yi ba, shi zai zo ya gyara ta. Wannan ba daraja ba ne? Ni mai ita in gyara mana, ba zai yi ba. Yanzu za a zo a kunce shanu 100, wani a ce yau ya je ya yi kiwonsu daga safe zuwa faɗuwar rana, zai ce ku taimake ni, nawa kuke so in biya a yafe mu? Amma sai kaga yaro ɗan ƙarami ya naɗa sandarsa, ya sa hula, ya rataye gorarsa, ya yi haka da su. Wannan ma daraja ce. Wani kuma sai a zo a zauna za a ba da shawari, mutum 10 su ɗaga hannu, shi kadai in ya ɗaga hannu ya bayar da nashi, sai ka ji wayancan sun ce mun janye namu. Daraja ne Allah ya bashi na kaifin basira ya gano shawari har a yi aiki da ita. Wannan ma daraja ne. Wani kuma yanzu Allah ya bashi ƙarfi, idan ya tare wuri to ku 10 duk ya zama muku katanga. Wannan ma daraja ce. Wani darajar da Allah ya bashi shine zo na ya ta karantarwa kawai. Wani kuma darajar da Allah ya bashi, dukiyar da Allah ya bashi, duk yanda aka ce a taimaki addinin Allah sai ya cira cikin dukiyarsa ya bayar. Wallahi wannan ma daraja ne. In ba dukiya, ma'ana addini da mai karantar da addini da dukiya ba su taɓa rabuwa ba. Allah ya ci kan Sheikh Ismail Idris, ya sha yaba wa Alhaji Dan Buzu, Allah ya ci kansa. Wata rana an ce Alhaji Dan Buzu ya ce wa malam zan tafi umara. Malam ya ce masa, Alhaji baka taba zuwa umaran nan ba ne? Ya ce na sha zuwa. Sai ce to Alhaji ina baka shawari, kuɗin umaran nan na bana ka sayi abinci ka raba wa makwabta da talakawa. An ce Alhaji Umar Dan Buzu ya da haka. Yan ce dawansa da ya kasuwa sai ya ga ƙofar gidansa an cika, ya ce me yake faruwa? Lafiya, rasuwa aka yi? Duk jiran a gode mar ne a yi masa addu'a. Sai ya ce malam wata ƙilda umara na je da wuya in samu yawan lada da addu'o'in da za a mun fiye da wanda talakawan nan suka mu. Kun gane ko? Masu kuɗi ba suka sai motocin wa'azi ba? Masu kuɗi ba mai kuɗi ne ta gina masallacin nan ba? Ba masu kuɗi ne suka sa wannan kafet ɗin ba? Ba masu kuɗi ne suka mana wannan kaza ba? Ashe da masu kuɗi da masu karantarwa a tare suke tafiya. Duk karantarwa mai karantarwa, in mai kuɗi bai ba da gudunmawa, wallahi karantarwa nan ba zai yi nisa ba. Sannan duk ba da kuɗin mai kuɗi kuma in ba masu karantarwa nan ma ba inda za a je. Ashe suna da daraja, kowa da ka gani yana da daraja. Wani kuma wallahi a gan shi kawai a cikin ku mai shekaru to daraja ne. Allah ya ji kan Sheikh Abbas Kamis BUK. Idan ya hau mambari zai yi wa'azi sai ya ce idan mun je gari sai a ce ƙungiyar Izala duka yara ƙanana ne, ya ce ku leƙo ku ganni ni yaro ne, dogon gemu ne da shi, kuma tun su malam ma suna matasa shi dattijo ne tukub. Ya ce in ana cewa yara ne a leƙo a ganni ni yaro ne. Kaga wannan girman nasa akwai kariyar da ya bayar cikin addini. Jama'a mun gane, alarammomi akwai gudunmawar da suke bara. Dan agaji in ba shi to babu magana. Mun gane ko? Muna tafiya wa'azi sai muka ɗauki dan agaji a boot road block na sojoji suka tare mu suka ce ai wallahi darajar uniform ba mu isa ba, sai dai wani ya fito ya koma boot, amma wallahi banda dan agaji kam. Shi dan agaji ya wuce boot saboda wannan. Me yasa? Wani kima ne daraja mu a wajen haka wallahi ba cin mutuncin mu suka yi ba, mutunta mu suka yi. Domin sun game darajar uniform din addini suka ga yana da mutunci. Wallahi duk wanda ka gan shi a cikin al'umma yana da daraja. Yaro ne shi, babba ne shi, mai ilimi ne shi, bai da ilimi, yana da arziki, bai da arziki, duk kowa yana da rana. Yanzu waɗannan masu ɗaukan karatun nan, wani an ce da Allah ka zo ka saita abun nan ka ɗauki karatu daga nan har rana ita yau, in dai ba wanda ya gaya masa bai san yadda za a yi ba. Wannan daraja ce. To Allah Ubangiji ya taimake mu. Shi sa Allah ya ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajat. Allah ya ce na daga wasu saman wasu a darajoji. Me yasa Allah ya yi haka? Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Dan sashi su riƙi sashi leburori, dan sashi su riƙi sashi masu musu aiki. Yau da Allah ya yi mu duka masu kuɗi, da ma duniya ba za ta yi daɗi ba. Ko shagon ka 100, kowa yana da shago 100. Shaddarka ta cika, na kuɗi kake gadara ka biya amma aiki, to kowa yana da kuɗin. Motocinka 100, tireloli, kowa yana da mota 100. Wa zai jama? Hikima ce ta Allah, wani talaka wani mai kuɗi. Wallahi hikima ce ta Allah. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukuriya. Sai mai kuɗi yana zaune, waya kawai zai yi wa talaka sai ya zo a guje. Alhaji mene? Ya ce shaddan nan nake so a yashe. Ranka ya daɗe, sai kayi ya hajj, sai ya fada cikin kashi yana murna, sai a ɗauki kuɗaɗe a bashi, yana murna ya je ya yi wanki. Shi alhaji yana kwance na ga shi ba zai iya wannan aikin ba, koya za a yi da shi? Shi kuma yanzu yana cewa ya samu aiki da zai je riƙe iyalinsa. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukuriya. Tirelolinka 10, kana kwance a gida, zo ka ce kai ja ɗaya, kai ja ɗaya, kai ja ɗaya, ga safiya, ka koma gida ka kwanta, ana kawo ma kuɗi. Su suna murna sun samu aikin yi, za su riƙe iyalinsu, kai kuma kana murna ka samu wanda zai ja maka tirela. Wata mata ta sayi jaki ta bawa yaro, yana jidon ƙasa yana kawo mata kuɗi. He yaron kwana 2 bai zo ba, sai ta kira shi ta dinga mar masifa, ka tafi da jaki ba kawo min kuɗi ba. Yaro yayi shiru. Matan nan da ta gama masa faɗa sai ya sauka akan jaki ya ce ga jakinki. Dan Allah ɗana zo zo, ko nan da sati ma kar ka zo. Allah haka ta gaya ma, dan Allah ɗana ya zan yi da jaki, bayan da za ta yi da shi. Ashe yaron yana da rana. Wala yaro kawai ce ga jakinki, tunda ta ce wai wajen Allah ya taimake ta, ɗana zo mana ka je ko bayan sati ma ka dawo. Kaga da kwana 2 wa gaya mata. Ashe kenan yanzu yau duk da wani wanda yake gadaran shi yana da tireloli yana da kuɗi, za a zo a ajiye masa su, ina kuɗin? Babu. Ashe li yattakhidha ba'dhum ba'dan sukuriya. Shi yasa sai ka ga mutum mummuna dan ficil, sai ka ga wasu katti murza murza kamar itatuwa suna bin sa a baya, kana taba shi su ƙwallo da kai. Kuma in bai sa su abu ba su kai sai ya daka musu tsawa, ka duk sun firgita. Zai iya dukan su ne? Shi suke jin tsoro? Suna jin tsoron dala tana cikin aljihunsa, naira suke tsoro. Allah ba shi suke tsoro ba, naira suke jin tsoro. Allah ya bashi liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Kenan Allah ya yi haka sai ya sa mu dole wani sai ya yi wani hidima, an janibin kenan. To bayan wannan a jumlace duka ma muna yi wa juna hidima. Annasu min hadirin wa min badawin wa illam yash'iru khadamu. Mutane da ɗan birni da ɗan ƙauye, ko sun gane ko ba su gane ba, suna yi wa juna hidima ne. Mutumin ƙauye ba zai ɗauko kaza kaza ya shigo gari ya sayar ba, mutumin birni ya samu. Ɗan ƙauye na yi wa ɗan gari hidima, ɗan gari na yi wa ɗan ƙauye hidima. Haka ake tafiya. Maza na yi wa mata hidima, mata na yi wa maza hidima. Sai mu je mu kawo shinkafa, mu kawo kayan miya, mu yi menene ɗanye, sai mu sake komawa. Kafin mu dawo su kuma sun mai da shi nunanne wanda za a caka cokali. Mun musu hidima, sun mana hidima. Ko ba haka ba ne? Yanzu malamai da masu sauraro hidima suke ma juna. Kamar yadda na faɗa ɗazu, in duk malami komin iya wa'azinsa, in ba mai sauraro ina wa'azin yake? To masu sauraro komin son sauraron sun ba mai karantar da su ina suke? Ashe jiya juna hidima suke. Komin iya a caɓanka, ka kama hanya daga nan ka je bypass, ka yanka kai mil 3 sabuwa, ka gangaro kai BC da bawan da ya ce dole ka samu bakin bishiya ka zauna. To kai kuma komin son hawa a caɓanka ka fito ba a caɓa, ai dole ka taka da kafa. Kun gane? Idan mutum ya samu katuwar gona hekta mai girman gaske, ba lebura mai shuka, ba mai zuba taki, ba mai noma, ba mai kaza, to gonan nan ta zama masa kaya. Ashe shi wannan leburan da aka ɗauki kuɗi aka bashi yana murna fa, yana noma, wannan yana cewa yanzu wannan akan kuɗin ne yake wannan noman, murna yake. Me yasa? Saboda wannan yana yi wannan hidima, wannan na yi wannan hidima. Haka Ubangiji ta'ala ya halicci mutane. Wannan ne yasa a rayuwar nan da kake gani, hatta ɗa da uba to suna yi wa juna hidima ne. Lokacin mamarsa na da ciki, kana hidima, kana kaza, kana kaza. Yaro ya fara girma, ka fara aikansa, kai niƙa, sayo itace, ɗebo ruwa, kai ka tafi. Da kai kake ɗebowa, yanzu ya fara ɗebowa, kai ne mai kai niƙa, yanzu me yana ma hidima, kai ma kuma kana masa hidima. Allah ya ce liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Haka gwamnatoci da talakawa.
Ba talakawa ba gwamnati. Isa da aka zo aka yi ƙuri'ar kowa, sai aka yi ta kamar ransa. Kowa duk girman mutum ƙuri'arsa ɗaya ne. Ko wanda aka ce saboda girmansa a gwamnati shi kan ƙuri'unsa 10. Duk girman ka ƙuri'a ɗaya, kuma duk kashinka a Najeriya nan ƙuri'ar ka ɗaya ce. Kuma idan ka cire majiya daɗin, ƙuri'unsu duka nawa ne? Ƙuri'un na suwaye ne? Na wanda wa'annan talakawan ne. Yasa in talakawa suka yi wa mutum haka, sai ya ga bai dawo ba, ko ba ta samu ba. Idan kuma suka yi murmushi sai ya dawo. Kenan ashe talakawan suna da rana, bal su ne ma kujerar. Ba talakawa ba kujera. Ashe talakawan nan su ya kamata a kula da su don kujerar tasu ce. In suka ƙi, to kujerar ba za ta hau ba. To ashe su kuma in ba su samu jagora wanda zai riƙe musu amana ya kula da dukiyarsu ba, su ma sun shiga damuwa. Ashe in ba shugaba na kirki, nan ma an shiga damuwa. Ashe duka wannan Allah ya yi ne liyattakiza ba'dhum ba'dan sukhriya, dan sashi su riƙi sashi a madan librori. Amma duka wannan Allah ya ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahamar Ubangijinka ma'ana tafi, ita ne tafi alheri fiye da duk abubuwan da mutane suke tarawa na rayuwar duniya na kuɗi. To shi yasa nace muku malamai a farkon ayar nace muku sun yi fassara biyu. Waɗanda suka ce nahnu qasamna baina ahum yaqsimuna rahmat rabbi, suka ce annabta ne, sun yi amfani da bayan ayan. Waɗanda su kuma suka ce rahmat rabbik ana nufin rahama ce amma, sun yi amfani da ƙarshen ayan. Domin in kun lura, liyattakiza ba'dhum ba'dan sukhriya, ai harka ce ta in baka kamun aiki. Amma wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, kaga mimma yajma'una almalu ne. Ma'ana rahamar Ubangijinka na taimakon bayi da Allah yake ya buɗa musu ya taimake su yafi duk abubuwan da suke tarawa. Ma'ana in Allah ya maka rahama ya zaɓe ka cikin mumine masu imani, to shikenan ka taka da ƙarfi ka huta. Allah Ubangiji ya taimake mu. To sai Allah ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida, da ba dan kada mutane su zan al'umma guda ɗaya iri ɗaya ba. Da mutane al'umma guda ɗaya, kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa mundirin. Amma asalin ayan kana nasu ummatan wahidatan faktalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa mundirin. Da mutane suna kan aqida guda ɗaya, sai aka samu saɓani, aka samu mushrikai, aka samu yan bid'a. Dalilin wannan fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa mundirin, sai Allah ya tasar da annabawa dan su dawo da mutane kan da dai. Amma wannan alkawari ne na Allah, mutane ba za su taɓa tafiya akan daidai din ba. In gane ko? Wala yazaluna mukhtalifin, mutane ba za su gushe ba suna cikin saɓani, sai dai waɗanda Allah maɗaukacin sarki ya ga dama. Wannan kalmar Ubangijinka ne ta tabbatar da cewa sai an samu mai bid'a da mai yin sunna, sai an samu mai yin shirka da mai riƙe tauhidi, sai an samu mumini, sai an samu kafiri, sai an samu salihi, sai an samu fasiki, sai an samu dan wuta, sai an samu dan aljanna, sai an samu mai kuɗi, sai an samu talaka, sai an yi mace, sai an yi namiji, sai an shiga damuwa a rayuwa, sai an samu sauƙi. Wataran sai kayi kuka, wataran sai kayi dariya, domin Allah shine adhaka wa abka. Duk dariyan da kake ga kana yi, wataran Allah sai ya saka kuka. Duk kukan da kaga kana yi kuma, wataran sai Allah ya saka dariya. Isa rahamaniya ne ta Allah yayi, zai saka kuka ya saka dariya. Da ɗaya Allah yake da yanzu ka haukace. Ko ba ka ba ne jama'a? Eh, da ɗaya ake da yanzu kowa, da yanzu tafsirin nan da bai yiwa. Amma wata rana sai ka yi kuka, wata rana kuma sai Allah ya saka kai dariya. Amma in an je lahira batun kuka ya kare, sai dariya zalla, sai murmushi, sai jin daɗi. Allah ka mana wannan baiwa. To walaula an yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda. Allah ya ce da na sanya ga waɗanda suka kafirce wa Allah mai rahama, libuyutihim, ga gidajensu, suqufan, rufi, min fidda, na azurfa. Malamai suka ce me yasa aka kira azurfa ba a kira zinariya ba? Yawanci Qur'ani ya fi kiran azurfa fiye da zinariya. Azurfa ɗin ana nufin azurfa ne tacacciya irin ta aljanna. Ma'ana da Allah ya ga dama da ya saukar musu da rufi na azurfa. Za ku duba wasu malamai suna yin fassara, suna kwatanta cewa wannan abun ana nufin shine wannan sola da aka kawo. Wannan ba haka ba ne. A'a, min fidda, saboda sun ce wannan abun daga abubuwan da aka kera shin akwai wani sashi na azurfa, akwai menene menene. To ai wannan kan gashi ne ya faru har a gidan musulmai, har a gidan liman ma akwai. Mun gane? Amma dai abin da Allah yake magana, zai saukar musu din da gida da duk wanda ya ce bai yarda da Allah ba, sai Allah ya saukar masa da gidan sama dogo, rufin ma na azurfa, ya shiga ya huta ya more. Qul tamatta'a bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar.
Sai Allah ya ce ka shiga ka ji daɗi kaɗan, za ka shiga wuta. Amma to amma idan aka yi haka za a kafurce, ko ba ka ba jama'a? Yanzu ma ya aka kaya? Yanzu fa ina tabbatar maka da cewa yanda mutane suka daku, ba kowa ne akan miliyan 10 ba zai bar imani ba. Ko ba ka bane jama'a? Akan miliyan 10 za ka tafi da imanin mutane ba iyaka. Wani muna karatu sai ya mun wata tambaya, wata saboda tsabar mutane sun tsagu su tsaya in ba shi amsa, in ka ji yadda masallacin ne ya tada hayaniya kamar za su cinye shi. Abin da ya ce, wai wani ne yana harkan aladu, sai ya ba shi rancen kuɗi, ina ga ko zuwa shekara 1 ko 2, miliyan 5. Ya ce yanzu haka bai samu ya zo ya tambaya ba, suna cikin akawun ɗinsa miliyan 5 ɗin yau wata 2 ko wata 3 bai taɓa su ba, amma ba ruwa a ciki. Shin dama yana so ya ji hukuncin yin amfani da wannan kuɗin? Kafin na ce komai, in ba ka so ba sai ka ba mu har wani za ka zo kana wata mai ni har ma wallahi malamin da aka yi ta akansa za a cinye shi. To kaga ba, wato wannan kana jin duk amsan da ka bashi zai yadda? Ba za su yadda ba. Amma kaga shi wannan imani ne yasa abu na ai. To mu abin da muka ɗauka yana harkan aladu, ai ba bai ce kuɗin alade ya kama ba ko? Shi sai ka ɗauka raguna yake sayarwa. Yi ba ina ruwanka? Musulunci ba ruwansa da dogon bincike malam. Kada kana sai da jar dawa kaga wata lutiyar inyamura kaman bishiyar kuka ta zo da katon daro ta ce auna mun dawa. A tunaninka me ya kamata a ce za ta yi da shi? Madalla. To waye ce ka tambaye ta? Kawai auna mata dawa ta yi gaba, cake kudinka kawai. Amma an ta zo ta sauke ta auna mun dawa za mu sha giya, za ta yi mai ka ce ba na sayarwa ba ne. Amma an kawai zuwa ta ce ba ni dawa ba ta dawa, ba ruwanka da bincike. An bayyanta ko? To kaga shi yanzu dan yana harkarsa, to wata yana wani abu, wani yana neman kuɗinsa, shikenan ba ruwanka dogon bincike. Ita shari'a ba ta so ka zo kana bincike. La tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Kace kada ku yi tambaye tambaye. Wani tambayan fa aka baka amsa ranka dubu sai ba ka koma kana kuka. Mu baka ba. Wasu sun samu manzon Allah, ya Rasulullah, ni ina annabi ya ce kana aljanna, ni fa ina aljanna, kai fa ya ce kana wuta, sai kuka. To an ce muku la tasalu an ashiya. Wata mata ta zo ta ce ya Rasulullah, ɗana ya bi ka yaƙi an kashe shi, ga mun ina yake. In a wuta yake in fara zandama kuka a nan, in dan aljanna ne in ci gaba da harkokina, magana ta kare. Ta danki yayi kailula a gidan aljanna, tace magana ya kare. Kaga akwai abun da me kada mutum ya kuskure ya tambaya. In aka bashi amsa to hankali zai tashi. Muna karatu wani ya zo yi tambaya, ya ce wani yana auren yarsa, sai ya tashi zai tafi Jalingo, sai ya ce shi ba za a tafi da yarsa Jalingo ba, sai ya riƙe yarsa, mijin sai ya tafi Jalingo. To ana nan ana kai ana kai ana kai, to sai mijin ya dawo yana tambaya, to yanzu baban ya matsa masa ka sake min ya. Shi kuma da ransa ya ɓaci mijin, sai ya ce ina kace in sake ma ya ko? To ka je na sake maka kai kadai. Kaga ai babanta ba zai aure ta ba. To ya zo ya tambaya, to wannan yanzu ta saku? Aka ce kwari. Yace kai, yanda na faɗa haka ya faɗa. Me yasa? Shi ya ɗauka wa tunda ya sake wa babanta, tunda baban ba zai aure ta ba, ai tana nan, ai shi saki ba abun wasa bane. Kace ka sake matarka, in kace wannan gashin kaɗai na sake ta saku. In kace ina son ki amma wannan haƙorin ki dai dan karkacen nan na sake shi, ta saku. In kace dukkan ki ina so amma na sake wannan yatsar, shikenan ta saku. In tsiyarka ma yasa kace na sake ki rabin saki, sai shari'a ta ce na cika rabin. Yi in kace ɗaya da rabi, shari'a ta ce biyu. In kace biyu da rabi, shari'a ta ce uku. In kace na sake ki saki 30, shari'a ta ɗauki uku ta fenta maka bulali guda 27. Ba shikenan ba? Na fata mun gane. To shine da ba dan kada mutane su zan duka su zan sun kafircewa Allah ba, laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fidda, da sai ayi musu rufin zinariya, wa ma'arija, kuma sai Allah ya musu lifta, alaiha yazharuna, kanta za su hau suna dalewa. Ma'ana Dogin benaye, in ka ga dama ka ce sai a musu kenan. Laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda wa ma'arija min fidda. Kenan ita ma wannan matakala ko wannan lifta ita ma ta azurfa, alaiha kanta za su taka, ya zaharuna su ɗale gidajen sama. Ma'ana mumine kuma suna nan suna kallo. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwanta yayi bacci, taburma ta yi shaci a jikinsa. Ya farka, Umar yana kuka yana cewa, "Ya Rasulullah, kai Allah ya turo, amma ga jikinka kana shan wahala. Ka roki Allah ya baka duniya, ga Kisra ga Kaisar kafirai ne suna jin daɗin duniya." Yace, "A'a, na zaɓi lahira, na zaɓi gidan aljanna." Ma'ana in dai wannan duniyar ne kake gani, inna Allah yu'ti dunya man yuhibbu wala man la yuhibbu wala yu'ti al-imana illa liman yuhibbu. Duniya ko Allah na son ka ko baya son ka ba ma'auni ba ne. Ka gane, zaka yi ganin wani ɗan iska duk inda ya taba kuɗi, kaga wani ustaz duk inda ya taba talauci. Ko ba haka? To kana jin Allah kin kai? To ga manzon Allah gidansa ana yin wata 3 ba dora abinci ba. A cikin nan da Allah waye gidansu aka taɓa yin wata 3 ba dora abinci ba? Babu shi. To gidan manzon Allah an yi. Wata rana manzon Allah in yunwa ta dame sai ya daure cikinsa da dutse saboda ya ƙara nauyi kar ya faɗi. Waye ya faru da shi a cikin mu haka? Duk wahalar da aka sha, waye ya faru da shi haka? Babu. Sahabbai haka, ga Abu Huraira, in yunwa ta same sai ya zo ya faɗi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wallahi in sun gani sai su ɗauka na haukace ne, har taka kirjira suke su wuce. Ba wanda ya kai shi kawo hadisai. Wani ya nuna ba kaskanci ba ne. Manzon Allah ya fito yunwa ta dame shi, bai san ina zai je ba. Ya haɗu da Abubakar, shi ma yunwa, bai san ina zai je ba. Ya haɗu da Umar, shi ma yunwa, bai san ina zai je ba. Da Annabi ya ce, "Ina za ku je?" Suka ce, "Ya Rasulullah, ina zuwa?" Ya ce, "Yunwa kawai ta fito da ni, ko zan haɗu da wani aboki ya ban abinci." Suka ce, "To mu abin da ya fito da mu kenan." Sai ya ce, "Ku yi shiru, kun ga abokin mu wani ne yana da dama dama, ko mu je gidan." Suna zuwa suka yi sallama, suka ce, "Ina mijinki?" Ta ce, "Ya je ɗebo ruwa." Ce, "To yau kun yi baƙi, manzon Allah da abokansa guda biyu." Sai gashi da ruwa, yana ganin su kawai ya gane cewa waɗannan mutane suna cikin yunwa. Ya je ya hau kan dibino ya ɗebo, ya sabgo dibino. Da manzon Allah ya gan shi ya nufi garke, sai ya ce, "Kar ka yanka mai ciki da mai shayarwa." Ma'ana manzon Allah ya fahimci wannan zai ɗauko akuya ya yanka ne. Ya ɗauko ya yanka, ya ce wa matar, "Maza ki girma baƙina." Ta soya, ta dafa nama. Manzon Allah ya ce a bar tukunyan, ana ɗiba ana ci. Manzon Allah suka ci nama, suka ci dibino, suka sha ruwa. Ya kalli Abubakar, ya kalli Umar, ya ce, "Summa latus'alunna yawma idin anin na'im." Za a tambaye ku kan wannan ni'ima, kun fito da yunwa, kun samu nama, kun samu dibino, kun samu ruwa. Manzon Allah ya fito ba abinci. Manzon Allah ya sha shigowa gida ya ce akwai abinci, babu ko sadaka. Wata rana sai a ce akwai wata ta maka sadakan kofin nono guda ɗaya. Ai abin ba sadaka ba, kyautan kofin nono guda. Gidan manzon Allah ba dafa komai ba. Amma yanzu ya matan mu ne yanzu suke? Ga mata ta kawo ƙarar mijinta, wai mai wa kullum paracetamol ake yi. Me paracetamol? Wa kullum shinkafa da wake. Ya haka ne. Kwanan nan wani ya zo yana faɗin matar wani ta kai ta bar masa ‘ya'yansa kwana 3 kana yin tuwo da rana da dare, ita ba za ta iya ba, ta tafi garinsu. Ina mamar ku? Ta ce ba za ta haƙura cin tuwo ba. Ya bi ta, ya je ya samu babanta, ga abun da ta bari. Baban ya ce, "Kwantar da hankalinka, za ta dawo. Yau kwanan mu 3 kunu muke sha." Ba gwanda tuwon ba? Ai ko sai gashi ta dawo. Haka wannan garaje ne. Idan ba a yi haƙuri ba kam, gidan manzon Allah wa ya taɓa jin sun je suna kokawa? Amma in ba a yi haƙuri ba, matan yanzu barbada yin maganan kaza, wallahi ita ba za ta haƙura kaza ba. Wata ma ai ta je wajen alkali, me hannunta sai ciwo yake, kullum mijinta ya dame ta da figan kaji, ba zai kawo mata a gyare ba. Wata ta ce in ya sake ta ni kan ya auren zan iya figan kajin. Ha? Wata ma an yi murzawa, an yi murzawa, tun cin mutuncin miji mai mutuwar zuciya, mutum kullum ya miƙe akan gado, mutum yana tafiya wai galalau galalau. Mijin take ga magana na ba. Sai yana kai ka wajen alkali. Wane ta faɗi haka, ya bari ta yi bacci, je samu alkali, za ta kawo ni ka ɗaure ni kawai sati guda. Alkali ce ba dama. A shegari ta kawo alkali, watan ku ne ba kwa kula da matanku. Ɗan kai dai da ya haƙuri ce sai ka kai gidan yari kawai, je sarkafe shi. Ranan farko ta yi cefa ne 1300, yara suka ce ba su koshi ba. Ta ce, "Allah sarki baban kunna, ashe wallahi ashe dai yana ƙoƙari." Ce a baya yi. Kuma ta tuna sati guda ne a gabanta malam. Kwana 3 sai ga ta wai ta zo wai kawai a sake shi ya dawo. Alƙali ya ce sai ya cika wannan kwanakin.
Haka dai da murje-murje da ƙyar sati ya ƙare. To shi kuma shekara nawa yana riƙe da su? Ranan dawowa kotu ita ce farkon zuwa. Ya ce ranka dai ina da magana, inda ba na iya riƙe iyalina, a sake mai da ni in sati. Ta ce ƙaryarka, sai na tafi da kai wallahi, kafa ta kafar ka sai mun tafi gida. Sai da ta tafi da shi. Yanzu wannan ta sake? Miji babban mutum ne fa. To amma wasu haka suke dan walakanci su ci mutuncin miji wai saboda shi talaka. Allah Ubangiji ya sauwake. Wali buyutihim, ka karanta ko? Wali buyutihim abwaban, kuma Allah ya ce zan sanya wa gidajensu nan ƙofofi, bai ce wali buyutihim baban ba. Malamai suka ce hikima shine ai idan ka ga gida aka ce maka ƙofa ɗaya ne a ciki, ai ba sai an ce maka gidan talaka ba ne, ko ba haka ba? Yanzu beni aka samu beni ƙofarsa guda ne, ai cikan gida yanzu lifta in ta yi sama in ta ajiye ka duk nan da ka ajiye kana shiga ga falo ne guda, ga ɗakuna nan ga ɗakuna nan na sama haka ko ta ina kawai ɗakuna. Wannan ado ne da iyawa. Kisa Allah ce wali buyutihim abwaban, kuma zan sanya wa wa'annan gidaje da na sanya wa rufi na zinari ko na azurfa, zan sanya musu abwaban, ƙofofi masu yawan gaske, wasururan da manya-manyan gadaje, alaiha yattaki'una, akanta za su zo suna kishin gida. Ma'ana gado wajen hutu ne. An gane ko? Shi yasa a gidan aljanna akwai gadaje. Allah ya yi magana duk wani mutumin kirki da wani shaidani ya masa walakanci, wani ya kana cewa yausas izgili kenan, wani sai ka ce masa abin da kuke na bai kamata, Allahu akbar, to wannan ta izgili ce, duk Allah ya rubuta. Ne ga wata a ne mace ta sa niqabi ta abu ne ce ha Allah duk masu niqabin nan dai munafukai ne, duk masu niqabi munafukai ko, wato wanda ba su sa niqabi ba su ne mutanen kirki. Allah ya rubuta. Wani ya ce wai kuliya ali dabak, Allah ya rubuta. Wani ya ga mutum ya sa gemu ce ka wannan hena tana da wani tauran babban mu, to Allah ya rubuta wannan iskanci. Ranan tashin alkiyama, fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakuna alal ara'iki yanzurun, sai masu imani su rama dariyar da waɗannan shaidanu suka musu a duniya, suna kishinkiɗa akan gadon aljanna suna kallon su. Mun gane ko? Duk wanda ya ma izgili ran tashin alkiyama sai Allah ya nuna maka shi kana kishinkiɗa a gidan gadon aljanna ka rama wannan izgilin. Yanzu wani sai zaka tafi ajin hadda, so sai an dawo. Wata shi kuma yayi filin ƙwallo. Da ya kamata ya ji tausayin kansa, ya za a yi wanda ya ɗauki ƙur'ani kamar izgili, kai da ka buga ƙwallo kana tunanin kana kan daidai. To ranar tashin alkiyama za a ware. To don haka Allah zai ba su wannan da gadaje, manya-manyan gadaje. Ma'ana duk yanda aka ce ɗaki ya kai ɗaki, idan ba gado ai da sauran ɗaki ko? Kamar yanda duk yanda aka ce gida ya kai gida, in ba mata ina gida yake? Yasa gidan aljanna duk rintsi duk an gaya maka ni'ima sai a ce maka kuma wa hurun in. Saboda gauranta masifa ce. Allah ka raba mu da gauranta, Allah ka raba mu da tuzuranci. Mutum ka ga ya ƙi aure sai azaba yake sha, ya rasa inda zai cikin dare ta murtsukuku, da safe ba kuɗi ba daraja, wahala, ga tunani ga faɗa, abubuwa duk su zo su lincaɓe masa. Kai, Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Wala ka je ka yi aure ya fi maka, tabbatar ma. Yawa magabata duk sun yi aure suna ƙananan shekaru, sahabbai shekara 17, 16. Yawanci waɗanda ba su da gata ba su da iyaye su ne suka yi aure shekara 25. Har manzo Allah kaga maraya ya tashi shekara 25 ya yi aure. Masu Sayyidina Ali shekara 18, su waye? Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi tsakaninsa da ɗansa shekara 13. Shekara 13 ya ba wa ɗansa. Kaga mutum ga zandame mai kaƙi yin aure. Ai ya yi digiri, ya samu aiki a wuri kaza, ya gina gida, ya sayi mota, ya yi wa kai Allah ne kai alkawari da Allah cewa za ka yi kuɗi? Allah ne gaya ma? Duk Kaduna masu kuɗi na duk da talakawa ne, kowa ya baka tarihinsa zai ka sha mamaki. Wani ya ce da shi da matansa biyu da ‘'ya'yansa ‘yan mata guda biyu da ansa an yi lokacin da a gidan haya ɗakin su ɗaya duk suke kwana. Amma sai da ya kai yana biya wanda ba danginsa ba ma aikin haji. Waye masa wannan buɗe? Duk talauci ko barin ga maka yana wajen tuzuru. Ba wani tuzuru mai kuɗi ko ɗaya.
Yawancinsu ga suna, za ka gansu haka suke, ga suna. Kaga matsala ne. Yau za ka ga abun mamaki, abun mamaki za ka gani mai kuɗi yana da tireloli 30 kaza, ‘ya'ya 40, sai wani ya zo ya lallaba da mangariba zai ci tuwo a gidansa, shi ko bai da mata. Ko ba haka ba ne? To da haka Allah ya sa ku yi, Allah ya taimake mu. Na'am, sai Allah ya ce wa zukhrufa, kuma Allah zai ba su zinariya. Wana an yi fassara guda biyu anan. Wasu suka ce wa zukhrufa, Allah zai ba su zinare. Wana me yasa aka ce zinariya anan? Saboda a waccan ayan, aw yakuna laka baitun min zukhrufin aw tarqa fi sama. Kafirai suka ce, Muhammadu, in kana so mu yadda da kai, to ya zama kana da gida na zinariya. To kaga wa zukhrufa, ma'ana Allah zai ba su zinari. Amma malamai wasu suka ce a'a, wa zukhrufa, Allah zai ba su ado irin na cikin ɗakuna da cikin gida. Ma'ana idan aka shirya gida, duk benin da aka shirya shi, malam, ba a masa fenti, an sanya masa globe, an sanya masa labule, an sanya kujeru ba, ai har yanzu da sauran ado. To shine wa zukhrufa. Me yasa? Saboda shi zukhrufa shine abin da aka kawata abu. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura. Kaga magana ce wanda aka mata ado. Hatta idza akazatil ardu zukhrufa, kaga ado ne tai ado, ma'ana gidan zai zama yana da ado. Kamar yanda alamu ne na tashin alkiyama, zaka ga ana yi wa cikin falo fenti, kamar fenti, kamar aikin riga. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace, la taqumu sa'a hatta yabna an-nas buyutan yushunaha washiyal marahil. Cewa ba za a yi tashin alkiyama ba sai an fara gina gidaje ana musu fenti irin na zanen riga. Ya zo ko bai zo ba? Sadaka Rasulullah, manzon Allah yayi gaskiya. Kaga lokacin sa ba wannan, ina fentin ma? Amma yace in dai dab da alkiyama ta zo, to sai an yi fenti. In aka yi fenti a gida, yanda kasan irin aikin riga haka baka gani. Sai yace kuma idan dab da tashin alkiyama ta zo, manya in suka zo masallaci za su na zuwa da wasu manya-manyan abun hawa, sai an zo dab da kofar masallaci sai a ajiye su. Sai ce to tashin alkiyama saura kaɗan. Wallahi masu fassara hadisi suna cewa manya-manyan motoci ake magana. Kun gane? Ba fa an ce yin hakan ɗin laifi bane, amma in kaga ana haka to alkiyama ta kusa. Ba fa an ce in kai wannan fentin alakin ka kai laifi ba, amma in kaga an fara tashin alkiyama ya kusa. Ina fata mun fahimci abun. Ba laifi bane, amma in kaga an fara yin sa, ma'ana za a yi shi kenan. In ko ka gan shi, wallahi ka saurari zuwan tashin alkiyama. To yanzu dai ban sani ba ko ana yi ko ba a yi. Tashin alkiyama kenan. Allah ya sa mu cika da imani. Wa zukhrufa, Allah ya ce wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya. Duka wa'annan abubuwan da ka gani, wallahi ba komai bane, jin daɗin rayuwar duniya ne. Ma'ana kamar yadda ɗan adam aka ƙawata masa son duniya, zugina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayatid dunya. An ƙawata wa mutum so na sha'awa na mata, na 'ya'ya, na dukiya a battarawa, na abun hawa, na alfarma, duka waɗannan rayuwar duniya ne. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, da dukiya da 'ya'ya, a ce mutum yana da kuɗi, kawan duniya, a ce mutum yana da 'ya'ya, duka wannan kawan duniya. Amma fa albaqiyatu salihat duka sun fi komi a wajen Allah. Ma'ana shine Allah Ubangiji ya ce wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya, duka waɗannan jin daɗin rayuwar duniya ne, amma a lahira ba komi bane. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Wana lahira a wurin Ubangijinka ba ta kowa bane, ta masu takawa ne zalla. Ma'ana in dai ana maganar lahira, ba waɗanda Allah zai ba sai masu waye? Sai masu takawa. Shi yasa ranar tashin alkiyama sai a kasa mutane kashi uku. Na farko, an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina sakirin. Na biyu, an taqula law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin, aw taqula hina tara al'azaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinina. Ma'ana in baka zama cikin almuttaquna ba, watan ka zama cikin almuslimuna. In ka samu zama almuttaquna, ka yi kokari ka zama cikin muhsinuna, domin muhsinuna su ne mataki na ƙarshe. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Ma'ana in dai gidan lahira ne, ma'ana can babu alfarma. Kaga anan duniya sai alfarma, sai kaza, sai kaza, amma lahira in dai kai takawa, daga ƙauye kake, namiji ne kake, mace ne kake, mai sarauta kake, talaka kake, shugaba kake, mai Koya kake in dai ka bi Allah, da wanda ya bi Allah yana ƙauyen ƙayau a Najeriya, da wanda ya ƙi bin Allah yana makwabtaka gidansa da Ka'aba, to wanda yake ƙauyen ƙayau a wajen Allah shine na Allah. Kun gane? Wayannan kafiran ba sau nawa suna taɓa Ka'aba da ba su yi imani ba, ta amfane su da komi? To kai kuma kana can wani waje, yanzu wani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi imani da shi ba, ganin sa ya amfane shi? To kai kuma kana nan baka taba ganin shi ba, kai kuma ka yi imani da shi, rashin ganin sa da baka yi ba bai hana ka shiga aljanna ba, saboda ka yi imani da shi. Shi yasa yake wa sahabbai, wajidtu anni ra'aytu ikhwani, na so da na ga ƴan uwana. Sai suka ce, alasna bi ikhwanika ya rasulullah, mu ba ƴan uwanka ba ne? Kala bal antum ashabi, yace ku abokaina ne. Yace ƴan uwana su ne waɗanda za su zo su ba su ganni ba, amma za su yi imani da ni. Ɗayansu zai ce da za a ba shi dama ya ganni ya rasa iyalinsa da dukiyarsa da gidansa zai yadda. Jama'a, su waye in ba mu ba? Yanzu kai aka ce za ka yi ido biyu da manzon Allah ka rasa komai, za ka yadda? Domin kana haɗuwa da shi ka ce, ya Rasulullah, ka roƙa mun Allah ya sa ni aljanna, ka roƙa mun Allah ya bani kuɗi, ka roƙa mun Allah ya bani lafiya, ka roƙa mun Allah ya bani kaza. In yace duka Allah ya baka, ya baka, mai kamanta? To ba abun da kamanta. Mun gane ko? To Allah ubangiji ya taimake mu. Ina ga za mu yi matsaya a nan, don muka shiga ayan gaban lokaci ba zai bar mu ba. Sai in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba. Allah ya taimake mu.